Mai saurari ne in ya saurara zai ji da kama haka. Cikin kuɗaɗen da 130 billion, an biya albashi na ƙananan hukumomi biliyan 67, wanda ya ƙunshi fensho da death gratuity a ma'aikata 49,603. Tambaya nan, wani malami ne ko bai anshi kuɗin shi ko ma'aikacin local government? To in har ya ansa, wannan magana ta zama wajibi a wannan bayani da muke. Na biyu, maganar tsaro. Mai girma gwamna, sauran manyan baki da aka kira, a kwamishina na tsaro ya bayani. Gudunmuwar da zan ba da nan, ƙananan hukumomi cikin collaboration su ma sun ba da gudunmuwar biliyan 12. Abu na uku zan faɗa, sayan taki. An sai taki na biliyan 13, wanda takin nan an raba shi a rumuna 6,652. Ƙasashen Funtuwa zone sun yi mu noma, sun yi mu ƙasa mai albarka wanda ke neman taki. An ba kowane wuri buhu 60-60 kamar yadda aka gyara mani. Katsina zone 50-50, Daura zone maybe 40 zuwa 45, na manta. A gurguje, wani abin da ba a taɓa yi ba sai wannan lokaci shine grains and palliatives. Grains and palliatives an sai na kamar biliyan 6. A nan ina so in bayani cewa ba a taɓa yi ba ko ban jin kila a yi ko za a yi, shine ƙananan hukumomi sun sai grains ɗin nan akan 70,000 70,000 buhu, kuma cikin ikon Allah mai girma gwamna an sai da kowane buhu 20,000 20,000, ko mutane sun shaida. Cikin azumi mai girma gwamna ya fito da wata formula wadda ita ma ba a taɓa yi ba. Abin da ya sa za mu yi kawai abin da ba a taɓa yi ba ne. Ya ce bari ya jaraba ya gani. Ya dafa abinci na mutum 200, ya ga buhu nawa zai iya yin 200. Ya ce to kowace ward a je cikin watan azumi, kowace ward a dafa abinci sau 29, kwana 29 na azumi, kuma a ci da mutum 200. Idan kai 200 sau 361 sau kuma 29, zai baka miliyan 2 da mutum 93 da mutum 200. 33 39 times 29 times 200. Shi ma jama'a wannan ba taɓa yi ba. Wannan muka gani ƙarƙashin gwamnanmu, gwamnan talakawa, gwamnan al'umma, Malam Dikko Umar Radda. Wannan duka abin da na faɗa haɗaka kenan da aka yi tsakanin ƙananan hukumomi da jiha. Sai su ƙananan hukumomi, tun da muka zo an aiko da kuɗi daban-daban, kusan kashi first tranche, second tranche, third tranche, fourth tranche, fifth tranche, kuɗi 12.5 billion naira. A wannan 12.5 billion naira shi zan gaba specific shi ne in aka ce aiki a ƙananan hukumomi, to ko dai ruwan sha ne, ko lantarki, ko noma, ko yin tsanya, ko kwalbati, ko feeder road. Ayyukan da ake kenan ƙananan hukumomin irin wannan kuɗi. Kuma chairman na ƙananan hukumomi suna nan tare da ni, tare muka yi waɗannan ayyuka. Mai girma gwamna, ina son in faɗi kamar haka. Ɗaukan ma'aikata, malaman makaranta, an ɗauki 7,225. Shi ma wannan ba a taɓa yi ba. Na faɗa a Funtuwa, zan sake maimaitawa nan, ko lokacin mulkin soja ba a taɓa samun wata jiha ba wata ɗauki ma'aikaci malamin makaranta wanda zai koya a primary school har 7,000. Ranka ne ka isa yabo, ko mun gode ƙwarai. Wannan abun ka tabbatar wa mutane kai malami ne, kuma ka shaida masu gaba na zan ƙara nana ta cewa ku zaɓe ni, ni na taɓa aiki tare da ku kuma na san abin da zan muku. Wannan abun ɗaya da kai na kamata ka shiga cikin Guinness Record of Books in ana yi dan Allah, a sa sunanka ciki, a tabbatar cewa ka yi abin da ba wanda ya yi. Banda shi, a wannan kasan ma'aikata da aka ɗauka, ƙaramar hukumar Safana an ɗauka mata malami 93, Ɗan Musa 91, Batsari 49, Dutsen Ma 179, Kurfi 62. Su ma ba su da yawa kamar mu.
Batagarawa 179, Charanchi 143, Rimi 125, Jibiya 149, Kaita 108, Katsina daga yadda 990. To ana kake sha kai a tantance. An yi jarabawa ran gani da yau sun yi mu ƙoƙari yan biyu. Ranka yadda sau. Sai abubuwa da ban mamaki da aka yi ranka wanda ba a taɓa yi ba, zan ruga gurguje in je wurin primary health care. Da kudurin ka zo za ka gyara ma'aikatu na health, ka ɗauki ma'aikata 102, an kashe kuɗi 8.5 billion naira, su ma kowace local government an ɗauki uku uku. Misali, a Safana an ɗauki Babban Duhu, Zakka da Safana. Misali ne zan bada saboda lokaci. Ko ina an ɗauki uku uku, ana ta gyaran su domin a sa musu kayan aiki, a gyara su, a kai musu ma'aikata, a kai keke napep in an samu mai naƙuda ana sa a yi farin ɗinta. Dry season farming. Dry season farming a Disamba muka kaddamar da shi a Dukke, inda aka sayi iri ingantacce kamar iri guda shida na carrot, watermelon, cabbage, pepper, tomatoes, onions aka raba. Kuma aka yi abin da ake ce ma tubuwa, solar tubuwas, tubuwar ta hasken rana. A kowace local government aka zaɓi wuri shida, shida sau 34, kuma kowace rijiya aka ƙara mata, aka sa mata mutum 10. Shida sau 34 sau 10 zai baka mutum 2,040. Aka mutanen nan 2,040 aka koya musu yanayin noma na zamani, aka ba su iri, aka ba su taki. Abin da muka gani, na yi kwafi na tura mai girma gwamna, mun ga abin da ya faru, kuma da wanda ke tabbatar muna iya ci da kanmu ta noma saboda wannan. Kashi na tara kusan kuma na ƙarshe, ƙananan hukumomi guda 11 da gare mu a wannan lokaci da ake faɗin abin da ba a taɓa yi ba, nake so in gaya wa mutane cewa ga kuɗaɗen da aka aika ma ƙananan hukumomi domin su yi waɗannan ayyuka cikin wata 14. Safana miliyan 456, Ɗan Musa miliyan 381, Batsari miliyan 529, Dutsen Ma miliyan 345, Kurfi miliyan 393, Batagarawa miliyan 347, Charanchi miliyan 376, Rimi miliyan 376, sai bambancin kuɗaɗe. Jibiya miliyan 414, Kaita Algon miliyan 535. Katsina su kun san ba su da kuɗi da yawa, sai yawan ma'aikata, miliyan 280. Waɗannan su ne abubuwan da aka aika ma ƙananan hukumomi cikin wannan wata 14. Na ƙarshe saƙo ne. A Abuja mun aika ɗa Usman Murtala Bai, ya ce in gaya ma al'umma. Kamar yadda abokan shi da ke nan, na ga sun raba takardu, na ga Ɗanlami ya raba, san Ɗanlami, na ga Sada Soli ya raba, na ga ɗan Arewa ya raba. Duk na ga abin da suka yi, shi ma ce ya yi. Ko da yake ga littafin shi nan kusa da ni. Zan nuna ya yi ayyuka 73 ran kai. Wanda wannan ayyuka 73 kuma ya yi motion. Me shi nan motion da Hausa? Eh, shi kenan. Guda 10, kuma yana awaiting project waɗanda 'yan nan 'yan majalisun suka taimaka mashi ya kawo mazaɓata guda 15. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.